Labarai da al'amuran yau da kullum na tashar Madina Hausa TV ke gabatar da
Kurman Dutse.
A cikin shirin namu na yau za ku ji cewa tsugunna dai bata ƙare ba, domin dai dambarwar masarautar Kano tana nan tana ƙasa tana dabo. Zamani dai aka ce riga, rana dubu ta ɓarawo, rana ɗaya tak ta mai kaya. Za ku ji yadda EFCC ta kama 'yan damfara ɗaruruwa a yanar gizo har ma da masu jajayen kunne. Duniya makwantar rikici, ko da yake shi rikicin duniya da mai rai ake yin sa. Za ku ji yadda rikici ya sake ɓarkewa a tsakanin ƙauyuka biyu. Idan ajali ya yi kira ko babu ciwo aje, za ku ji yadda gobara ta yi sanadin wata baiwar Allah da ɗanta mai shekaru 6. Waɗannan da ma wasu ƙarin armasassun labaran da rahotanni za ku ji su ta cikin shirin namu na Kurman Dutse na wannan rana. Masu sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Hassana Suleiman Matazu ce cikin karsashi tare da farin cikin sake kasancewa da ku ta cikin shirin namu mai suna Kurman Dutse, wanda 'yan magana ka ce sanin abin da ya haɗiyo sai Ubangiji. Sai ku matso kusa da abin sauraron ku ku kuma karkaɗe na zomayen ku domin jin yadda za mu buɗe muku tabarmar shirin namu da masarautar Kano. To ana murna baƙo ya tafi, ashe dai yana bayan gari, domin kotun ɗaukaka ƙara da ke zamanta a Abuja ta bayar da umarnin sake sauraron shari'a kan rikicin masarautar Kano da ya haɗa Alhaji Aminu Ado Bayero da Muhammadu Sanusi na biyu. Kotun ɗaukaka ƙara ta ce ba a yi wa Sanusi adalci ba domin yadda wata babbar kotun Kano ta gudanar da shari'ar a kansa. Mai shari'ar Muhammad Mustapha, wanda ya yanke hukuncin, ya bayyana cewa kotun ɗaukaka ƙara ta bayar da umarnin a miƙa ƙarar gaban alƙalin alƙalai na jihar Kano domin baiwa wani alƙalin damar yanke hukuncin adalci cikin gaggawa. To fa masu abu da abinsu, shari'a gandun Allah, haka kuma saɓanin hankali ce, domin dai ciki da gaskiya wuƙa ba ta huda shi. Wasu ƙungiyoyi lauyoyi da masu kare haƙƙin ɗan adam sun yi kira da a kama tare da hukunta wanda ake zargi da hannu wajen yi wa ƙaramar yarinya 'yar shekaru 9 fyaɗe a jihar Jigawa. A yanzu haka ana ci gaba da jinyar yarinyar a asibiti sakamakon munanan raunukan da aka ji mata. Barista Aisha Ali Tijjani lauya ce mai zaman kanta, malama a kwalejin nazarin aikin shari'a ta Aminu Kano da ke jihar Kano. Ta yi wa BBC ƙarin bayani kan yadda suke kallon wannan batu ta fuskar shari'a, inda ta ce za su bi kadin al'amarin. To dama ai idan da gaskiya shaho ba ya ci rabon kunkuru ba. Idan ajali ya yi kira ko babu ciwo a tafi, wata mummunar gobara ta yi ajalin wata mata mai suna Jummai Sande 'yar shekara 24 tare da ɗanta Nasir Rabi'u mai shekaru 6, inda ta ƙone su ƙurmus har lahira. Lamarin ya faru ne a wani gida da ke kasuwar kayan ɗaki ta Kuba da ke ƙaramar hukumar Amak na babban birnin tarayya Abuja a daren ranar Laraba, yayin da suke zaune a ɗaki tare da ɗan nata. Duk da ƙoƙarin jami'an kashe gobara na shawo kan wutar, sai dai ta ƙone su, wanda maƙwabta ne da masu zuwa jaje suka gano gawarwakin yayin gyaran kadarorin da gobarar ta lashe. Rundunar 'yan sanda ta tabbatar da faruwar al'amarin, kamar yadda jami'i mai kula da yankin ya shaida cewa sun sami kiran gaggawa ne cikin dare daga yankin game da batun. Ya ƙara da cewa kawo yanzu ba a gano musabbabin tashin gobarar ba, amma suna nan suna gudanar da sahihin bincike domin ganowa da zummar kiyayewa gaba. To Allah ya kyauta, maso abinka dai ya fi ka dabara, haka kuma shi mai nema yana tare da samu. Za ku ji yadda EFCC ta yi kwance-kwance ta cafke wasu gaggan masu halin ɓera a yanar gizo. Hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta EFCC ta kama mutane 105, ciki har da 'yan China guda huɗu, a wani gini na kasuwanci da yake yankin Gudu a Abuja, bisa zargin aikata damfara a yanar gizo. Kakakin hukumar Dele Oyewale ne ya bayyana hakan a wata sanarwa da ya fitar a yau Juma'a a Abujan. Ya ce an kama su ne a wani sumame da jami'an hukumar suka gudanar. Oyewale ya ce Wannan kamen na daga cikin ƙoƙarin da hukumar ke yi don tsarkake ƙasar daga zamba ta yanar gizo da sauran ayyukan cin hanci da rashawa. Ya ƙara da cewa waɗanda aka kama sun haɗa da mata guda 38 da maza guda 67, kuma an cafke su ne a ranar Alhamis. Ya ce za a gurfanar da waɗanda ake zargi a kotu da zarar an kammala bincike. Lallai kuwa wanda bai ji bari ba zai ji hoho, mai rabon shan duka kuma. Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen shirin, a madadin dukkanin abokan aiki da suka dafa wajen ganin shirin ya iso gare ku bisa jagorancin Salim Muhammad Gali, sai ni da na shirya shirin na gabatar, Hassana Sulaiman Matazu, nake cewa da ku sai mun sake haɗuwa.